Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله. أرجوكم الله يسلم لكم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba a jiya har yanzu dai a jiya muna nan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, yake mai cewa, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Amma zan so Allah ya ƙara jan wannan aya. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa: alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard wama lahum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah subhanahu wa ta'ala ce: alam ta'lam, shin ba ku sani ba, anna Allah, lalle Allah, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sama da mulkin ƙasa duka lillahi, duka na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kuma malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir, saboda ka ba ku da wani waliyi majibincin al'amarinku ko kuma wanda zai taimake ku wani Allah ba ku da shi. Allah ne kawai majibincin al'amarinku wanda ya taimake ku a duniya da lahira, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da ajiya muka ji bayani akan wannan aya, yau kuma za mu ci gaba daga inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Ala gamma bismillah.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa: am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Allah ce: am turiduna, shin kuna son Wai kuma ɗin an tas'alu rasulakum, kuma kuna so ku dinga tambayan annabin ku ne kama su ila Musa min qabli, kamar yadda mutanen annabi Musa suka tambaye shi a baya, to kuma ku kuke so ku dinga tambayan annabin ku. To fa ku sani, man ya tabaddala kufra bil iman, duk wanda ya canza kafirci da imani, ya ɗauka kafirci, ya ɗauka imanin shi ya ba da shi, aka ba shi kafirci, to wani wanda ya ka to fa qaddala sa asabil, wannan ya bace mawa hanya wanda daidaiciya, ga hanya madaidaiciya ya kauce mata. Sai sa Allah ya ce faqad dalla sawa as-sabil, to wannan ko ya bace mawa hanya madaidaiciya. Sai sa Allah ya ce faqad dalla sawa as-sabil. To wannan aya da Allah ya ce am turiduna an tasalu rasulakum kama su ila Musa min qabl, cewa shin kuma din kuna so ku dinga tambayan annabin ku ne kamar yadda mutanen annabi Musa su ma suke tambayan annabin su? To ka gani, su ma dama mutanen annabi Musa haka suke yawan tambayan annabi Musa tambayoyi da yawa, su ce ai su a musu kaza, me zan a musu wannan, a musu wannan, a musu wannan. Irin wayannan tambayoyin da suke so su yi wani ƴan ƙware, irin shi suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce a kuma ɗin kuna so ne ku dinga tambayan annabinku kamar yadda su ma wayancan mutanen annabi Musa suke tambayan annabinsu, kuma abin da kuke so kenan. To wannan aya dalilin saukanta shine, dalilin da ya sa Allah ya saukar da wannan aya shine saboda tambayoyin da Yahudawa suka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan kwara bakwai duka, kuma tambayoyin mun lura za mu cewa tambayoyi ne kawai da ya kware, wai su sai sun kware manzon Allah tambayoyin, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Isra'i. Allah ya ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjur lana min al-ardi yanbu'a aw takunu laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw بالله أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ƙalu, su Yahudawa suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lan nu'mina laka, mu fa ba za mu yi imani da kai ba hatta tufjira lana min al-ardi yanbu'a, mu in kana so mu imani da kai har sai in dai ka bullo mana da cewa kai ka ce yanzu ruwa ya fito ta ƙasa, kai mu ga ruwa ta bulbulo bulbul ta ƙasa, to in ka mana wannan to za mu imani da kai. Au takuni laka jannatun, ko kuma ya zama kana da gona na dabino wa inabin da na inabi, fitu fajjira al'anhara kilalaha tafjira, a wannan gona na inabi da na dabino kawai sai muka kace ƙorama ta wuce ta zo, kawai sai muka ƙorama tana wucewa tana tafiya a hankali a hankali, to kamar na haka mana muga, to in kamar za mu imani da kai. Inji su Yahudawa suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce a'a, autu su kiɗa sama'a kama za amta alaina kisafan, ko kuma ma sama ka kisfar da ita, tun da yadda kake cewa ai sama za ta kisfe, akwai ranar da za ta kisfe, to mu ba ma sai ranar ta yi ba, yanzu kai ka ce sama ta kisfe ta faɗo, kisafan faɗowa kai ka ce ta faɗo magani. Ko kuma autu utiya billahi wal mala'ikati qabila, ko ka zo mana da Allah da mala'iku mu muƙabala da su baki da baki. Kaga irin waɗannan tambayoyi, kaga irin ƙura ne su Allah da mala'iku za a zo musu da su su yi muƙabala da baki da baki. Inji su ko ayyuka kuna laka baitu min zukhrufin, Ko ya zamo kana da gida na zinare, shi duka gidan da zinare aka yi shi. Autar kashi sama'i wala nu'mina luqiyaka hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Suka ce ko kuma kai mun ka ɗaya ne sama ɗiu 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 kai mun ganka a sama, kuma fa in ka ba za mu imani da kai ba, mu ka sani ko ka ba za mu imani ba har sai in ka zo mana da littafi na qara'uhu wanda za mu karanta da shi, ka ce ga littafi ga shi, to Allah ya ce in ba ku, in ka mana wannan za mu imani da kai. Kaga wannan tambayoyi duka ne kawo kai ne yan ƙoƙarin suna so su ɗauka manzon Allah, kuma wannan abu ne mai sauƙi a gaban manzon Allah. Kawai dai Allah ya ce manzon Allah ka ce musu subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, saboda Allah san ba bi za su ba, ka ce musu kai dai basharan ne, kai mutum ne kuma amma rasulan manzo ne kai. To kaga dalilin da yasa Allah ya ce ma manzon Allah ya ce haka, saboda cewa su waɗannan Yahudawan ba imani za su ba, ko an musu duk abubuwan da suka ce su an musu kaza, ko an musu kaza, ko an musu kaza da kaza da kaza, ko an musu ba bi za su yi ba. Yasa Allah ya ce ya Rasulullahi shari'a su kawai da hauka ne, ba abin da za su imani da shi, dan wasu haka suke alama ko su ce su yi ko su ce ai ƙarya ne. Yasa Allah ya ce manzo Allah Rasulullahi duka kawai ka ce musu kakkai kai su da ka ce musu kai manzo ne. To ka gani Allah ce ka ce musu illa bashar rasula, kai da kawai mutum ne kuma manzo. Ka gani irin waɗannan tambayoyi da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musu kaza da kaza, to irin su Allah yake magana. Allah ce to kuma kuna so ne ku dinga tambayan annabin ku kama su ila Musa min qabl, kamar yadda mutanen su ma annabin Musa suke tambayan shi, kuma abin da kuke so kenan. Ka gani da wannan ne ai Ibn Abbas ya ce Wahab bin Zaid suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam i'tina bi kitabin tanziluhu alaina min as-sama' naqra'uhu aw fajjir lana anharan nattabi'aka wa nusaddiquka. Dan nan ne Ibn Abbas ya ce Rafi da Wahab bin Zaid suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ya kai wannan annabi, idan kana so mu imani da kai kawai muga kaya ka sai ka zo mana da littafi daga sama ka ce gashi wannan Allah ne ya ce, ko kuma ma ka bullo mana da ruwa ta ƙasa, to domin laka za mu imani da kai wani saddiƙo kuma za mu gasgata ka. In ji su suke ce sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga musu haka to su za su imani. Na ku inda ba ka manzon Allah musu ba ba su bi shi ba. To kaga irin wa'annan tambayoyi su Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akai. To irin wannan ne yan kuran nan, to Allah ya ce to kuma ku so ku dinga tambayan annabin ku kama su ila Musa, kuma yadda mutanen annabi Musa suke mishi tambayoyin nan kuma haka kuke so. To wa akhraja Ibni Jurair an Mujahid qala sa'alat Quraish Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an yaj'al lahum safa zahaban فقال لهم نعم هو لكم أما كالمائدة لبني إسرائيل إن كفرتم فأبوه رجعوا. Cewa wazo cewa an rawaito daga Ibn Jurair ya faɗa ya ce an rawaito daga Mujahid ya ce Qurayshawa sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa mene idan ya musu wannan abin to su yana musu shikenan dutsen Safa mun san dai girman shi, to haka kawai ya maida musu da dutsen Safa duka zinare. To idan ya mai musu da dutsen Safa zinare to za su bi shi kuma za su gaskata shi annabi ne na an maida dutsen Safa zinare. Manzon Allah ya ce musu huwa lakum, naku ne, amma fa kalma'idati bani Isra'il za ta zamo kaman ma'ida na bani Isra'il, bi ma'ana za ta zamo kaman kabaki na bani Isra'ila. Domin cewa dama mun san cewa kabakin bani Isra'ila wanda suka roƙi annabi Isa su an musu to za su bi shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin Alƙur'ani suka ce hal yastadi'u rabbuka an yunzilu alaina ma'idatan minas sama qala taqullaha in kuntum mu'minin.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala, su wa'annan Yahudawa suka tambaye cewa suka ce hal yasadi rabbuka, suka ce ma Annabi Isa, shin ubangijinka Allah zai iya an yanzu alaina ma'idatan minas sama, ya saukar mana da ma'ida minas sama, bi ma'ana wani kaɓaki daga sama. Kai aka ce qala taqullah, kai ku ji tsoron Allah ne, ku ji tsoron Allah yanzu dai, kai in kun ji tsoron Allah shikenan. Ka gani, to da suke nema a saukar musu, sai Allah subhanahu wataala ya ce to qala Allah inni munazzilaha alaikum, amma fa man kafara ba'da minkum fa inna u'azibuhu azaban la u'azibuhu ahadan min al'alamin. Allah subhanahu wataala ya ce inni munazzilaha alaikum, zan saukan muku. Ya ka annabi Isa ka faɗa musu cewa ni Allah zan sauka musu don nan kabakin, amma fa ta sani fa man kafara ba'da minkum, duk wanda ya kafirce ya ƙi bi bayan mun sauko da wannan kabakin, ya bi mu ya ƙi kafirce, ya kafirce bai bi mu ba, ha tun da ya kafirce bayan ya ce ai kuma ai, to fa sani wannan fa inni u'azibuhu azaban la u'azibuhu ahadan min al'alamin. Ya sani wannan ko zan fa mishi azaba, azaban da ban taɓa ma wani mutum daga cikin talikai ba. To ko kaga irin wannan, to ita ma ɗin aka za a maida dutsen Safa gare ku, tunda kun ce a maida, to manzon Allah ce za ta zamo kamar ma'ida na bani Isra'ila ne. Kuma idan kuka kafirce to kuma kun san ƙarkenta. Ku ce na fa abu raja'u, suka ɗau hanya kai suka tafi. Suka gani sun san cewa ba za su ba, za suka ɗau hanya. Kaga da a ce za su ce sun ji a saukar, kaga a saukar kuma dama sun ce za su iman sai su, amma sun san ba za su yi ba, sai suka ce ka in ba suka kafirce za ba za su sha, suka ce a'a a bar shi kawai. To kaga ni kuma wannan tambayoyi su suke so kawai suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk yadda suka bi manzon Allah shi ma ya san zai biyo ta kansu. To kaga ni suna yi idan manzon Allah ya rasa me zai ce, sai manzon Allah kuma ya ce amma kaza ba za ta zamo kaman kaza. To irin wa'annan tambayoyi su Allah yake magana kai ce to kuma irin tambayoyin nan kuke so ku dinga ma annabinku kama su ila Musa min qabl, irin tambayoyin nan kuma kuke so ku dinga ma annabinku. Wa qala aliya qala rajulun ya rasulillahi law kanat kaffaratuna ka kaffarati bani Isra'il. Fa qala an-nabi ma adakum Allahu khair. Cewa an ruwaito daga Aliya na faɗa ya ce lalle wani mutum ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, da ma a ce mu ma kafaran mu ta zamo kaman kafaran bani Isra'il. Shi burin shi kenan kai a mai da kafaran mu musulmai zamo kaman kafaran bani Isra'ila. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a kama haɗa kuma Allahu khair, kaga abun da Allah ya waku shi yafi kamar ya domin kafaran al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama namu tafi akan kafaran banu Isra'ila. Domin cewa su banu Isra'ila iza asaba ahaduhum alkhadi'ata wajaduha maktubatun ala babihi wa kafaratuha fa in kafaraha kanat lahu khizyun fid dunya wa illa kanat lahu khizyun fil akhirati. Cewa su banu Isra'ila a can nasu lokacin duk mutumin da ya aikata laifi to ba wai mutane ba ne za su gane laifin da ya ba, shi a gidansu kawai za a rubuta. Kana zuwa nan ƙila can na gidansu, kana zuwa nan za ga an rubuta a saman gidan wani na yi zina, in zina kai za a sa ka zina da wanci, kafaran ka shine ka yi kaza da kaza da kaza. Kaga mutane sun gama gani, in za a wuce ta gidanku me za a gani? Wannan rubutun za a gani. Kaga duk in an ga kana yin, in ka je za ka yi kafara za a ce ai laifi kaza yayi, baga an sa kafara zai je guri kaza, zai kaza da kaza, ai shine kafara sai za ka ga yana yi. Kaga zai ji kunya a duniya, amma kuma in ya gwammace shi ba sai ya ji kunya a duniya ba, sai ya jira kunya lahira kuma a ce za a sa shi a wuta. Kaga wanda ya ji kunya a duniya akan a ce za a sa shi a wuta.
Kaga sai kuma anan yanzu kunyan wane ya zina, an saka fara shi kaza zai yaƙi, to yanzu sai a sa shi a wuta. Bai ji kunya ba, kaga ji kunya. Wanda tun anan mutum kawai yi kafaran tun da an ce sai kawai sai sa su banu Isra'ila irin kafaran su kenan. Kaga da namu da nasu, namu ya fi, tun da manzon Allah ya ce ma da kuma lahu khair, namu ko ya fi kawai. Tunda mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna yin istighfar, Allah zai gafarta mana. Domin cewa Allah ya ce man ya'malu su'an aw yuzlim nafsuhu summa yastaghfirullaha yajidillaha tawwabar rahima. To su al'umma manzon Allah, wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata su'an, mummunan aiki, aw yazlimu nafsuhu, ko ya zalunta kanshi, ya aikata wani aikin da bai dace ba, amma summa yastaghfirullah, sai ne astaghfirullah astaghfirullah, to yajidullah tawwabar rahima. Allah zai samu Allah mai tuba mai rahama, zai gafarta masa. Ka gani idan kai astaghfirullah kuma za a cire maka wannan zunubin kuma a ɗaura maka lada. Kaga mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, mu ne Allah ya mu haka. Amma su kuma su wannan za a saka fara sai ka je can guri kaza, za ka kaza da kaza. Kaga namu da nasu ya fi sauƙi. Mu kuma al'umma manzon Allah ma kullum mu muna cikin gafartawan zunubi ne, kullum ana gafarta mana zunubi ne. Tun da dai salawatul khamsa wal jumu'ati ila jumu'ati kafaratu lima bainahunna ne aini. Sallah khamsatu salawat, azhar, la'asar, magriba, isha'i, asubahi, mu dukan suka fara manema. Kai sallan azhar sai ka ta aikata laifuka. To wannan laifukan da kake ta aikata, la'asar ba tana yi nan tsakaninsu da tsakani an fa gafarta maka. Da kai azhar sai kai ta laifuka sai da aka yi la'asar, to wannan laifukan da ka aikata na tsakaninsu sai an gafarta maka. Kuma shi gaba gaba ne gafaran mu al'ummar mu zan Allah da ake mana. Domin tun gurin alwala za a gafarta mana zunubin. Kamar yanzu kafanka ko hannunka, alal misali, tun da shi ake fara ko, to hannunka ƙila ya taɓa matan da ba naka ba, to da nan ya za a yi a gafarta maka? Ka je gurin alwala sai ka wanke hannun naka da kyau idan za ka yi alwala, ba ko fa haka ba, ha ka wanke shi yadda aka umarni da a wanke, kaga wannan zunubin na hannu zai kakkaɓe. In ƙila idonka ya kalla matar da ba naka ba, kaga wannan laifin naka na ido da kai yadda za a gafarta, in ka zo wanke fuska sai ka wanke fuskan da kyau, kaga wannan zunubin sai fita da fuskanka, kaga ya zama kafara tun a gurin alwala. Ko kuma kafanka ya taka gidan giya ko gidan zina, kaga in ka zo alwala ka zo kafa me za ka yi? Kaga sai ka wanke shi da kyau, har wannan gurin ya fitar da wannan zunubin naka ne da ka aikata da kafa. Kaga mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko tun a gurin alwala ƙananan zunubai za a gaggauta mana su, za a gafarta mana su. To amma kuma dan ya wuce nan fa, ya wuce cewa ba sai alwala ba, wannan laifin babba ne, dan babba ne, wannan kuma sai a sallah, sai za a yi sallah za a gafarta maka shi. Yanzu ka je za ka yi sallah sai ka tsayi da sallah, ba ka yi tub ba ne, a ka tsayi da ita. To da ka tsayi da wannan sallah, wannan ɗan babban laifin naka in alwala bai da ƙarfin da har zai iya cire maka wannan laifin, kaga in ka je gurin sallah sai gafarta maka wannan zunubin da ka aikata. Amma fa in ya kai ma ya wuce sallah, laifin babba ne laifin da ka aikata, to kaga wannan laifi da ka aikata shi kuma sai juma'a juma'a. Ka gani kuma mun ji cewa shi na sallah, shi wannan shi kuma tsaye da sallah za ka yi. In ka tsaye da sallah yadda aka umarce ka, to kaga ko laifi ya cuɗanya a jikinka sai ya fita, duk girman shi sai ya fita, in dai ma ya takuɗa da jikinka. Kamar yanzu shan giya, kaga ya cakuɗa da jikinka kenan. To amma in ka zo yin sallah, kaga alula ba zai iya shafa wannan zunubin ba, sai a je wurin sallah, kana sallah ka tsaye da ita, za a cire wannan zunubin naka. Ko kuma zina, tunda wasu malaman ma sun ce idan mutum ya yi zina, to in za ka yi fatanka Allah zai umarci mala'iku ne da a cire shi.
A baɗin ka za ga fatanka, amma ku an cire shi, ka ko tsokanka da ƙashinka da komai, ka ga ka yi abin da za ka yaga ya cakuɗa da jikinka, fatanka da wannan, tunda an cire fatan kaga sai jiki kawai. To sai ka gama abin da za ka yi, sai a dawo maka da fatanka. Ka wannan Allah zai iya shafe shi, sai ina sai sallah, shi kuma sai ya shafe wannan tun da ya cakuɗa da jikinka, sai ya bubbu ya shafe shi. Amma da a ce mutum baya sallah, to fa sai wuta za a shigar da ka wuta. Ka kuma an saka wuta, to ita wuta in ta ratsa jikin naka sai ka gane daga nan ita sai ta fito da wannan laifin na cikin jikinka ta ƙona su. Amma da a ce ko mutum baya sallah, a to da shi kenan sai wuta za ta iya ƙona wa'annan laifukan ta fito da su. Amma sai ka ji sa'an kana yin sallah, kaga sallah shi kuma sai ta fito da ita wannan zunuban cikin sauƙi. Ka gani, saboda haka sallah tsakanin sallah ita ma ɗin ka fara ne lima bainahun. To idan kuma laifin ya wuce nan fa, ya wuce hamsu salawat, laifin da aka ta babban laifi, to wannan kuma sai sallan juma'a ta ce wanda duk girman laifi za ta kau da shi. Sallan juma'a da zuwa ga wata sallan juma'a ta maɗin ka fara ne da abin da ke tsakaninsu na juma'a da ta yi. Amma fa kana yin juma'a, a idan kana yin juma'a to ka yi sallan juma'a ne, sai ka yi ata laifi, kana ta laifuffuka, kana ta laifuffuka har zuwa ga wata juma'a. To kaga wannan juma'an na farko ita za ta yi ta tafiya tana wanke maka zunubai, Allah zai ta gafarta maka zunubanka. Wannan juma'an za ta yi ta tafiya zunubanka tana wanke maka su, tana wanke maka su har zuwa ga wata juma'an da kake aikata laifi. Ita ma wannan juma'an nabi da ka yi ta, ita da wannan tsohuwan nan da wannan da aka riska kai ta, ta ma sai ta ci gaba da tafiya ana wanke maka zunubanka sai sun yi tafiya su uku, su biyu, bisa ga sai an kwana na uku suna tafiya, sai tsohuwan nan ta koma, ta kuma wannan sabon ta ci gaba da tafiya. Idan wata juma'an ta kai haka za su dinga haɗuwa haka za a yi ta gaggafa ta maka zunubin ka manya-manya. Amma fa in kana yi, ba wai kawai duk juma'a ba ka yin sallan juma'a wai ka sha ai duk juma'a kawai za a gafarta maka ne, sai fa ka dinga yin sallan juma'a. To zunuban za a yi ta gafartawa suna haɗuwa, wannan a haɗa a cikin wannan su haɗu, haka za a yi ta yi, a yi ta gafartawa mutum manya-manyan laifuffukanka. Da fata Allah tsere mu da aikata laifuffuka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka gani. Amma al'umma manzon Allah sai Allah mu ya sauwaƙe mana irin waɗannan manya-manyan zunuban. Sai Allah ya gafarta mana, kaga mu ka fara mu ba wahala. Irin waɗannan ba wahala, amma su har nasu sai sa manzon Allah ya ce ma a da kuma Allahu khair, abinda Allah ya baku shi yafi. Saboda haka ka ale kawai, kaga shi wancan yana so wai a maida kawai ka fara irin na bani Isra'ila yanda su ma sai a suke yi, kaga ko zaka ji kunya anan kenan. Ka gani mu al'umma manzon Allah mu namu sai ka fara mai zama cewa sauƙi ce, wani abin da zai zama mai wahala. Idan namu abubuwa ne mai sauƙi mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da zai nuna mana haka, zai tabbatar mana da haka shine akwai wata rana da Annabi Musa wata rana ya ɗaga kai ya kalla sama, sai ga Lauhil Mahfuz an rubuta a sama a Lauhil Mahfuz, ya ga cewa an rubuta ummatun muznibatun wa rabbun ghafur, ummatun muznibatun wa rabbun ghafur. A cikin Lauhil Mahfuz ya ɗaga sama, ya ɗaga kanshi sama, sai ga an rubuta ga wasu al'umma muznibatun, in dai yin zunubi ne sun ƙware, amma fa rabbun ghafur, ubangijin kuma shi ko in dai gafartawa ne duk me za su yi sai an gafarta musu. Kaga mu ne al'ummar manzon Allah da laifukan da muke yi wa mu in dai laifi ne ba al'ummar manzon Allah, amma ko mene astaghfirullah kawai ta ishe mu. Kaga ya ga cewa Allah kuma zai gafarta, amma in dai zunubi ne suna yi, amma shi kuma Allah mai gafarta musu ne a dukkanin wannan aikin zunubin da suka aikata. Annabi Musa da ya ga wannan al'umman, a kai sai Annabi Musa sai shi ma ya roƙi Allah cewa ya Ubangiji, na ga cewa a Lauhil Mahfuz an rubuta cewa akwai wasu al'umma mutum ya ga a Lauhil Mahfuz an rubuta cewa mene akwai wasu al'umma mai zunubi kuma Allah Ubangiji mai gafarta.
To wannan Allah ka sanya su min ummati, Allah ka sa su masu zama al'umma na. Allah ce a'a, ya kai Musa, hum ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Su fa wannan da kaga an rubuta al'umma manzon Allah ne, ba su zama al'umman ka ba, al'umman manzon Allah ne. Sai Annabi Musa sai daga kai ya ƙara kallon sama, ya ga an rubuta a lauhil mahfuz aka sa cewa su wa'annan al'umman kuma in suka yi astaghfirullah, kawai neman gafin Ubangiji suka yi, suna astaghfirullah su shikenan. Amma shi nashi su yanda za a je sai an yi wannan, a ce ai wancan, ai wancan, amma su kuma na astaghfirullah kawai za su ce, kaga kuma Allah ya gafarta musu. Sai ya ce Allah ka sanya su cikin al'umma na. Allah ya ƙara ce musu, Allah ya ƙara ce ma Annabi Musa, hum ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al'umma manzon Allah ne fa. Ah, shi yana tunanin ko dai ko ɗaya zama daga cikin al'umma shi shi ma ɗin. Da ƙara ɗaga kai ya ga cewa ɗahara na tsarki tsakaninsu da tsakanin wannan al'umma akwai bambanci. Daga cewa su tsarkin su fa su a lokacin Annabi Musa in mutum zai tsarki, in fitsari ya taɓe shi dutse za a ɗauko ta gugurzawa sai jini ya fito. To amma su kuma nan kawai ga da ruwa aka ce za su yi tsarki, ah, ga abu mai sauƙi kawai da ruwa. Sai ya roƙa Allah Annabi Musa, Allah ka sanya su daga cikin al'umma na. Allah ya ce musu hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A Annabi Musa dai ya burin da ma a ce al'ummansa ne. Allah ya ce mishi ai su wannan ka gani al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To Annabi Musa ya ƙara ɗaga kai dai, ya ƙara ganin an rubuta cewa su wa'annan al'umman kuma idan mutum ya aikata kyakkyawa ɗaya za a ninka mishi shi zuwa ga 10, za a ninka mishi sai ya kai so 10. Amma su kuma yanzu shi ma ɗin su zama wani al'umman shi ya roƙa Allah haka, ya ce fata alhum ummati, Allah fata alhum ummati, ka sa su zamo al'umma na nima ɗin. Allah ya ce hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ah, haka Annabi Musa dai ya ƙara ganin an rubuta cewa su wa'annan al'umman za a cece su, kuma su ma ɗin za a ba su ikon. Alhamdulillah. Kuma ya ga an rubuta cewa su wa'annan al'umman za su yi ceto, kuma su ma ɗin za a cece su. In an cece su, wasu za a iya ba su ikon Musa ga su je su ceto su. A da annan Musa ya haka za su ceto su kansu ma wannan al'umman, kuma za a cece su bisa ga wuta, kasu shiga wuta. Ya ce a to, ya ce Allah kamar da su suna al'umma na kawai. Allah ya ce a su fa al'umma manzon Allah ne. Haka Annabi Musa ya ga cewa zakkansu da zakkan Annabi Musa akwai bambanci. Su wannan zakkansu ba daji za a je a kai ba wuta ta ƙona ba. A'a, wannan mutane normal za a je a kai ma talakawa waɗanda ba su da shi. To shi kuma sai ga su zakkansu yanzu kana ji da kuɗin ka fa haka za ka ɗiba ka je daji ka ajiye shi. Ka je ga idan wuta ta sauko ta ƙona shi ƙormus, shi ne fa an ansa zakanka. Idan ko wuta ba ta sauko ta ƙona shi ba, ba ka zakanka ba. Ka gani mu al'umma manzon Allah mu namu ka ga an sauke mana. Mu ɗan uwanka mutum dai zaka ba wanda bai da shi. Ka gani in ka bashi ma sai ka ci lada, ka samu lada ma. To ka gani shi sai ga akwai bambanci tsakaninsu da tsakanin na manzon Allah al'umma. Sai ya ce ya Ubangiji ka sanya su su ma wa'annan su zamo mana al'umma na. Allah ya ce a'a, hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka dai annan Musa ya ga cewa a ƙarshe haka ya ga cewa kuma su wa'annan al'umma Allah zai kamfatar shi, wanda wannan kamfata da Allah zai kwara uku to wa'annan al'umma sai ga ah to ku wanda Allah zai kamfate su ba tare da hisabi ba kai zuwa ga gidan aljanna. Ya ce a Allah kai ka sa su al'umma na nima kawai. Allah ce a'a ai kawai mutu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka dai Annabi Musa yayye duka al'ummar manzon Allah ne ya ce al'ummar manzon Allah kai. Kai Annabi Musa ya so burin kawai su zama al'ummarsa. Amma a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa, a ya kai Musa, kawai dai ka haƙuri, wannan ba al'umman ka ba ne, al'umman manzon Allah. Sai mai sai Musa za ka haka, a ka ale kawai. A ƙarshe Annabi Musa da ya ga abin cewa duka waɗannan al'umma ne ma, sai shi ya so ma da ma a ce kawai shi ma ba annabta, kawai zama shi ma al'umman nan, zama yana daga cikin al'umman wannan annabi Muhammad da ake ta ce mishi, kawai shi ma ya zama daga ciki. A ba annabtan yanzu kawai shi ma ya zama daga cikin wannan al'umman, kawai shi burin shi kenan. Saboda yanda ya ga al'umman za a musu wannan, a musu wannan, a musu wannan. To kaga mu al'umman manzon Allah kenan, har Annabi Musa annabin Allah ma muna gani, amma ya yi burin ya zamo kamar mu. To ka gani, saboda mu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka gani, mu mun ci rabo ne kawai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai Allah ya ce mu Annabi Musa, ya Musa, in istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ya Musa, ni na zaɓe ka bisa ga mutane, dukkan mutanen wannan lokacin na zaɓe ka kansu. Kai fa na baka annabta na, yanzu kai annabi ne, kuma gashi kana jin magana na. Yanzu kai ne zaka iya jin abin da nake cewa, ba kowa. Saboda ka Musa, ka bi kawai abin da na ce maka, ka zama daga cikin masu godiyar Allah, tunda Allah ya tsayar da kai a nan matsayin, sai ka tsaya akan kawai. Ka gani, sai mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana haka. Kawo ku muka fara mu komai namu da sauƙi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai sa haka, to kaga muka fara mu da wancan ka fara wanne fi namu tafi sauƙi ma da komai duk namu ya fi. Su kuma nasu akwai wahala, kuma kaga namu da nasu, namu ya fi sauƙi. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala irin wa'annan tambayoyin da suke cewa su har sai an musu kaza, su har sai an musu kaza su imani. Yasa Allah ya ce kuma ɗin kuna so ne ku zamo kaman al'umman Annabi Musa da suke tambayan annabin su, sai shi ya musu kaza, wallahi shi sai ya musu kaza. Irin wannan tambayoyin kuma abin da kuke so kenan. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ce kama su ila Musa min qabli. To nan su ila da muka ce su ila waƙara Alhassan, Malam Alhassan ya karanta da cewa kama sila Musa. Shi sai duka ainihin ɗin ma shi ya cire ta, sai bai ce kama su ila ba, shi sai ya faɗa ya ce kama sila Musa min qabl. Ya faɗa ya ce am turiduna an tasalu rasulakum kama sila Musa min qabl ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Shi sai karanta da sila. Saboda haka waɗannan saɓani da muka ji cewa wannan ya canza harafi, wannan shi ya canza wasalin, wannan ya fata, wannan ko ya kisra, wannan shi koma harafin ya cire shi ya kawo ya'un, kuma shi yanda wannan yi. Kun yadda mun muka saba kama su ila ne da ainun ne, amma shi kuma Malam Alhassan shi sai ya karanta da ya'un ya ce kama sila. Kagan irin waɗannan saɓanin da muke kakkawowa saboda cewa faɗin manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hazal qur'an unzila ala sab'ati ahruf faqra'u ma tayassara minhu. Manzon Allah ce lalle wannan alqur'ani da muke gani an saukar da shi ne bisa ga yare, ko kuma in ce harafi dai, bisa ga harafi bakwai. To ana cewa qira'o'a dukkan da ka karanta yayi. Wannan ya ce sila, wannan ya ce su'ila, wannan ya ce wannan, duk adadin da ka karanta in dai yana da jikin wa'annan bakwai yayi. Ko kuma in malamai suka yadda da a yi shi. Amma ko ba da cikin wannan makan ka ƙirƙiro naka da kanka, to irin wannan shine ba a so. Amma ma sai sa muke kawo irin wa'annan saɓani. Muke wasu sun faranta da kaza, wani ya ce kaza a nashi fahimta, wani ya ce kaza. To duk muna kawo wa'annan saɓani ne saboda muka ji abin da manzon Allah ya ce. Sai sa mu ma muke kawo irin wa'annan saɓani. Saboda haka Allah ce to kuma kuna so ku ci gaba da tambayan annabin ku ne ko kama su ila Musa min qabl, kamar yadda mutanen Annabi Musa suka tambaye shi a baya. To fa ku sani, man ya tabaddal kufra bil iman, duk wanda ya ɗauka imani ya fara shi ya ansa kafirci, to fa wannan mutumin wanda ya wannan laifin faqad dalla sawa as-sabil, wannan fa ya ɓace mu hanya mu daidaiciya. Wanda ya wannan laifin ya siyar da Ya ba da gaskiya an sabata ya ɓace amma hanya madaidaiciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wadda kasirun min ahli kitab alaman ma bismillah.
وكثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wadda kasirun min ahli kitabi la yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusikum min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amri inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wadda kasirun min ahli kitabi, cewa su wa'annan kafirai wa'anda suke daga cikin ahli kitab, ma'ana Yahudawa da Nasara, Allah ce wadda kasirun, mafi yawa daga cikinsu, mafi yawansu za ka ga suna burin da ma a ce su dawo da ku kafirai kamar yadda su masu yi kafirai. Kuma su fa min ba da ma ta bayyana lahum alhaq, gaskiya ta bayyana gare su, sai kuma suka je suka kafirce. To su ma burin su su ga sun kafirtar da ku kamar yadda su ma suka kafirce. Ya ku mu'minai, saboda ka duk abin da kuke suke muku, Allah ce fa'af, ku yi afwa, wasfahu, ku da kai ku ale su, kuma ya muku ku fitar da shi a ranku, hatta ya ati Allah bi amrihi, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Saboda ka inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne kan dukkanin kowane abu, Allah mai iko ne akan shi. To nan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadda kasirun min ahli kitabi la yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusihim. To wannan aya dalilin saukanta shine an Ammar bin Yasir wa Huzaifatu bin Yaman lamma raja'a min ghazwat Uhud faqalu lahumma rahadun min al-yahud ألم نقل لكما أن دين اليهود هو الحق وغيره باطل، فلو كان ما عليه محمد صلى الله عليه وسلم ما قتلت أصحابه مع دعواء إنه يقاتل والله معه. Cewa dalilin saukan wannan aya shine an ruwaito daga Ammar bin Yasir da Huzaifatu bin Yaman cewa yayin da aka dawo daga yaƙin Uhud, bayan an dawo daga wannan yaƙin, sai wasu daga cikin Yahudawa suka same su suka ce musu, to ku waɗannan da kuka je yaƙi, a Ammar bin Yasir, Huzaifatu bin Yaman, a ya me aka yi duk kowa ya ji ciwo a cikin ku? Ha, dama mun ce muku addinin nan na Muhammadu ba addini ba ne, addinin mu na Yahudawa shine addini. Kaji suna su Yahudawa sun ga addinin su ne kai addini, addinin manzon Allah ba addini ba ne. Me suka ce duk addinin ba na Yahudawa ba addini ba ne, addinin mu ne addini. Mu an ka kashe mu sai ku aka ka kashe saboda cewa kun bi shi addinin shi, addinin mu ne addini. Da a ce kun bi mu da ba kashe ku ba. Duk da ma da a wanda annabin naku yake yi, wai yana cewa ai Allah yana tare da shi. To gashi an kakkashe mutanen shi, to wasu an kakkashe su. Da yana cewa Allah yana tare da shi, ai da ba kashe shi ba, ba kashe mutanensa ba. Ga sabon shi na mutanen da aka kashe a cikin sabon nasa. An kashe wani, an kashe wani, an kashe wani mata, an kashe wani ƙani, wani baba, wani wannan. Ka ce ga su da an kakkashe wasu a ciki. Da mu addinin mu kuka bi, da kun tsira ku ga wauta. Inji su wa'annan Yahudawa suke faɗan haka. Aha, sai Ammar bin Yasir sai ya ce musu, ma kum na qadil ahda ankum indakum, menene hukuncin duk wanda ya warware alƙawari indakum a gurin ku, wanda an yi alƙawari da shi ya je warware, menene hukuncin sa? Ka ce a fazi'un jiddan, wannan ya kunyata, ya ji kunya sosai. Alƙawari da kai ka warware, gaskiya ka ji kunya.
Ya ce mutum ya ji kunya, suka ce ya ji kunya. Ya ce to ni ma fa ku sani ahadtu Muhammadan. Ya ce ni da kuke gani da kuke ganin girman alƙawari, to ni ma na manzon Allah alƙawari. Yadda kuke ganin girman shi, to ni ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawari. Ala ittiba'ihi ila an amuta fala an quduhu abadan. Ce na ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alƙawari ila ittiba'ihi, musa ga zan bi shi ila an amuta har in mutu. Kuma sai in warware, kuna ganin ya kamata duk girman alƙawari ko sai in je in warware shi? Ni ma din na yi alƙawari ne sai sa ku ga haka, amma na yi alƙawari, mun ƙulla alƙawari kuma sai in warware. Kaga sai ya tambaye su ya gane shin menene girman alƙawari a gurin su. Sai suka faɗa mishi, sai ya ce to ni ma alƙawari ai nayi. Shi kuma Huzaifatu bin Yaman shi sai ya ce raditu billahi rabba wa bil islam dina wal ka'bati qibla wal qur'ani imama wal mu'minuna ikhwana. Ya ce musu shi Huzaifatu bin Yaman, kai ku faji, ni dai na yi imani da Allah, kuma musulunci shine addini na, Ka'aba kuma ita ce alƙibla na, musulmai kuma su ne ‘yan uwana. To saboda haka wannan addini da kuke so wai mu bi ku, mun fa gama, mu tun da mun ce mun imani, to fa ba wani abin da za ku zo ce za ku ƙara. Sai Yahudawa ne suka ce kai, waɗannan ba sun yi nisa, sun yi nisa, ba za su iya bin addinin ba. Kaga suna nuna cewa ba za su iya da su ba kenan. To kaga sai ya sa haka su da me suka so wai su mai da su kafirai, sai da alama addinin mu ne gaskiya. Suna so kila su ce Allah ya iya mana addinin ku ne gaskiya mana, sai su bi su. Su burin su kenan fa kafirai, abin da suke so kenan. A sai suka ga su kafirce ma. Tun daga nan suka ce a'a, to waɗannan sun nisa. Su kuma suka tafi suka ba su guri su, amma gabin nasu kenan da kuza fata bin Naman suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faru. Manzon Allah ya ce asabtum alkhaira wa aflahatuma, cewa kun samu babban rabo na aikin da kuka aikata haka, wanda kuka musu haka. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aflatuma, kun san babban rabo da kuka musu haka. Saboda haka su ma ɗin wannan Yahudawa burin su kawai su ga su ma sun aida suna so ne su ga mu'mini su ce wana addinin nan ma na annabin ba ma da gaske ba, addinin ku ne, ba mu bi ku. Su burin su kenan. Sai suka ga cewa ba su yi imani da su ba, sai suka tafi suka ba su kuɗi. Kaga ai dalilin da yasa wannan aya ta soka kenan. Allah ya ce wadda kasirun min ahli kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haq. Wasu malamai suka ce to wannan shine dalilin sako wannan aya. To su ma din burin su kenan, kuma ba dan komai fa suka kafirce ba, Allah ya ba dan komai suke so su mai da ku kafirai ba irin su, hasadan min inda anfusihim, dan hasada ne, hasada. Su suna mu'minai hasada dan wai su kafirce, burin su kai kenan. Amma ina burin su bai cika ba. Su suna so su zama da mu'minai kafirai, su ma su zama irin su saboda hasada da suke ma mu'minai. To nan hasadan da muka ji malamai sun bayani sosai akan shi wannan hasadan din. Malamai suka ce to shi hasada, an aka ce hasada nau'i biyu ne, nau'ani, hasada kashi biyu ne hasada. Hasada kuma akwai mazmum wa mahmud. Akwai hasada mazmum, hasada wanda ake ƙin shi, an zarge shi, an ce babu kyau shi, da kuma mahmud, hasada wanda ake ma son ka yi ta. To shin wani hasada ake so da wata hasada ne kuma ba a so? Kuma duka hasada a ce akwai wanda ake so, akwai wanda ba a so. To hasada dai idan aka ce fal mazmum, hasada wanda ba a son ana yi, wanda ba a son a yi wannan hasadan shine an tatamanna zawali ni'matillahi an akhika, wa hadha naw'u allazi zammahu Allah ta'ala fi kitabihi. Cewa hasada nau'i biyu ne. Aka ce hasada nau'i biyu ne.
Domin hassada akwai mahmud, akwai mazmum muka je. To shi mazmum hassadan da ba a son a yi shine kana bugan ni'ima da Allah ya ba wannan naka, kana hassadan ni'iman ya gushe a gare sa, kada ya samu, da kai da shi a gasa ko shi ya gasa kai ka samu. Kamar yanzu kila Allah subhanahu wataala alal misali kila ba mutum ilimi ne, sai kana hasadan dama a ce zamo jahili ko ya zama mahaukaci, ya zamo cewa duk abin da za a yi baya fahimta, kai burinka kenan. Ko shi ya zama jahili kai ka zama mai fahimta, ko kuma ka ce da kai da shi ɗin kowa kawai ya rasa, a dai rasa ya zama bai da ilimi dai kawai, kai ya zama burinka kenan. Duka wannan to kuwa sada ne, ita ce wanda ba a so, ita ce wanda ba a so. Amma kuma in da ba ita wato wannan to hasara na farko kenan mazmum wanda ba a so, kana nuna cewa ni'imar da Allah ya yi bai dace a mishi ba, kai kamata a baki nan. Kana nuna cewa wa annahu an'ama ala man lam yastahiq, ya ni'ima akan wanda bai dace ba kenan. Sai yasa kake nuna kai kana so na shi bace ko kuma ya rasa kwata-kwata kai ka samu. A wannan hasaran ba a so kana yi, ita ce wanda aka zarge ta cewa ba ta da kyau, kuma ita ce wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce am yasidunan nasa ala ma atahum Allahu min fadli wa qad ataina ali Ibrahim alkitaba wal hikmati wa atainahum mulkan azima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am yasiduna nasa, shin an yasiduna nasa, shin wai su mutane suna mawa manzon Allah hasada ne alama atahum Allahu min fadlihi, akan ni'imar da Allah ya ba manzon Allah, wai mutane suke mishi hasada. Kaga wannan ita ce mazmum din, ita ce ku wanda ba a so. Tunda Allah ba manzon Allah fa'ida, to su kuma suna mishi hasada alama atahum Allahu min fadlihi, suna mishi hasada ko. Kaga ita ce hasadan da ba a so. Kana so wani abin ya gushe a gun dan uwanka, ko kila dukiya yake da shi, kana so ya zama talauci, ya zama ba a bayi da arziki, kai ka samu shi ya rasa, ko kai da shi kowa ya zama talaka, ko idan kai ya samu. Ka wannan ba a son wannan hasadan. Ko kuma mutum ne yana da gida kai baka da shi, sai kana son gidan shi ko ya rushe, ko wani ɓarawon ya zo a gidan ya hana shi shiga, ya san yadda zai kai ma sai ka rasa gida, ko ya sa a rushe, ko dai wani ya rushe, burin shi kawai kenan shi. Kana da 'ya'ya sai ya burin su mutu ko su lallace, shine burin shi. To kaga wannan hasara ita ce mazmum wanda ba a san ta kwata-kwata, ita ce nau'i na farko kenan. Amma kuwa an bai Mahmud hasara kuma wanda ake so ma ka yi ta, ake ma santa. To na hasara wanda ake so shine ma ja'a bi hadis, shine hasaran da ya zo wanda ake so kai Mahmud din kenan. Hasara wanda ake so ita ce wanda zo a cikin hadisi cewa la hasara illa fisnatain, rajulun atahu Allahu alquran wa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, wa rajulun atahu Allahu malan wa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar. To ya zo a cikin hadisi cewa mutane biyu su ake mawa hassada, kuma hassadan ma da ake musu ita hassadan mahmudin ne ma, ana ma son wannan hassadan. To hassadan nan ko ga mutane biyu ne. Na farko mutumin da Allah ya bashi ilimi da kaifin ƙwaƙwalwa, sai kana mishi hassada. Ila mutum au na farko wanda, ko kuma in ce wanda Allah ya bashi alƙur'ani, in dai alƙur'ani ne yana kan shi, kai kuma ba ka da alƙur'ani, sai kana burin da ma a ce kai ma ɗin ka haddace alƙur'ani. Ba kana burin shi ma ya zama kwata-kwata baya fahimtar mu alƙur'ani, kai ya ma manta ko aya ɗaya, kai ma ɗin kai kuma ka samu. Kana so na shi gushe kai ka samu kuma? A ina ba za ka samu ba kai ma ɗin. Kana son ya dawwama da nashi kai ma ɗin ka samu. Buri kake yi. Idan mutum ya haddace alƙur'ani yana karantawa safe, rana, dare, yana da yamma da safe, sai kana burin kai ma da Allah ya baka alƙur'ani kai ma ka dinga karantawa ana al-laili wa ana an-nahar, kai ma. Ne kuma su zuwa lakum.
Ya zama na cewa kai shine kawai burinka, ya zama na cewa kai ma ka samu haddan Alƙur'ani, shi ma ya samu, kai ma ka samu, ba shi ya na shi gushe ba, shi ma ɗin ya samu. Kaga wannan hasara ita ce Mahmud. Sai kuma mun ji mutum ɗaya ko wanda ake mishi hasara Mahmud. Sai kuma wanda Allah ya bashi dukiya, yana ciyar da wannan dukiyar safi yamma, yana ba marayu, miskinai, menene, yana bayarwa. Kaga wannan mai bayarwan fa ya zamo mene? Ya zamo in yana bayarwa, kai ma sai kana burin da ma a ce ka samu dukiya, kai ma ka dinga bayar da wannan dukiyan kana ciyarwa. Ka wannan ka yi hasara Mahmud, kai ma kana burin ka samu abin da yake da shi. Ka wannan ya zama cewa hasara Mahmud, ana ma son kai wannan hasaran. Amma in dai ba ita ba, to ko kana nuna cewa mazmum ko za ka yi. Ita ce hasara wanda ake so mutum ya mayi, ita ce Mahmud, wannan hasara. Kawo ko in ma mun tafi akan haka, to ko wannan zai zama na cewa ba hasara ba, za mu tafi akan cewa algibdatu kenan, ma'ana buri. Tunda ai ba kana so na shegushe bane ko kana so ya samu kai maka samu, to sai a ce mishi algibdatu, bi ma'ana buri, kana burin ka samu abu kaza da yake da shi. Kaga wannan za a ambace shi da cewa algibdatu, wannan algibdatu za a ce mishi. To kaga ko kuma ambace shi da cewa aw yusamma haza almunafasatu, ko kuma a ce kwaɗayi. Yanzu kila mutum ne wanda muka faɗa Allah ya bashi alƙur'ani ko dukiya da yake ciyar da shi, to kai ma ɗin sai kake mene, kana kwaɗayi. Misali kai ma ɗin Allah ya baka alƙur'ani, kai ma ka dinga karantawa da safe da rana. To ka gani, kaga wannan sai a ce kwaɗayi, almunafasatu. Wanda kuma munafasatu in ba mu gane ba, shine wanda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani cewa fi zalika falyatanafasul mutanafisin. A cikin aljanna mai kwaɗayi, mutanafasul mutanafisin, ni mai kwaɗayi ya kwaɗayinsa, inda aljanna ne ba yi kwaɗayinka. Saboda haka to shi ma wannan yakan ɗau munafasatu, bi ma'ana kwaɗayi. To kaga saboda haka hassada abu ne wanda babu kyau. In dai kana mutum hassada mazmum wanda ba a so an zarge shi kuma ka dinga ma mutum, ba a son wannan hassada. Saboda ana nuna min lokaci, a nan za mu dakata da fatan Allah ya mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu a iyayenmu da alkhairi. Allah ka saka mu a iyayenmu, Allah ya saka mu a malamanmu da alkhairi. Bijahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara mu shakka ya Usman wuce tsawon kwana da lafiya. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin. Bijahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka zuna da kasan mu lafiya. Bijahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على.